Kawai ta daina bugawa a lokaci ɗaya. So idan aka samu wannan, mara lafiya yana buƙatar taimako. A cikin taimakon da yake buƙata shine akwai wannan abin da ake ce masa CPR. C yana nufin cardio, P yana nufin pulmonary, sannan kuma resuscitation. Abu ne aka haɗa kamar maja, zuciya da huhu su ne ake haɗawa a dawo da aikinsu saboda su kai ƙwaƙwalwa zuwa, su kai jini zuwa ƙwaƙwalwa. Su shi ake ce masa CPR. Wannan akwai buƙata a ce duk wani wanda yake mutum ne, ba sai wanda ya karatun lafiya ba, mutum aka ce human being, inda ya adult ne, ya kamata zai iya bada taimakon farko, zai iya bada taimakon farko. An gane? Idan misali za mu yi da practical, muna da kamar mannequin, kamar mutum ne wanda aka yi shi na roba, wanda a kansa za mu gwada shi. Idan za a koyar da CPR, za a abu ne wanda dama kowa riga ya sani, amma dai za mu yi ƙoƙari mu yi tare da mutane wanda kowa zai gani. Akwai buƙatar kowa ya iya wannan, ko da mutum bai je makarantar lafiya kamar yadda na faɗa ba. A inda aka ci gaba, kusan duk wani mutum adult to zai iya bada taimakon farko, ma'ana wanda yake ya mallaki hankalinsa, da kamar a nan Najeriya daga shekara 18 kenan. An gane? Ya ɗauke kuma. So
Kai, ba magana ake ma bane kai.
Allah Allah.
Kaga. Kaga wannan Muslim.
Okay. Aha. So kamar yadda nake cewa, idan mutum ya samu mara lafiya wanda ya samu ya zama ya suma, ma'ana ya zama unconscious a dalilin wani abu. Yawanci abin da ke kawo suman mutum na farar ɗaya shine cardiac arrest, bugun zuciya. Na san wannan ya zama common a wajen mutane. Za ku ji an ce kawai wani ana zaune da shi, kawai sai ya samu bugun zuciya, zuciya ta buga. So idan zuciyar mutum ta buga, zai faɗi. Idan ya faɗi kuma, zai zama cewa baya numfashi, sannan kuma a zuciyarsa ba ta bugawa. So idan zuciyar mutum ta daina bugawa, akwai buƙata a ce a cikin minti 5 an dawo masa da wannan bugun zuciyar nasa. Idan ba haka ba kuma, ko da ya zuciyarsa ta dawo, to zai iya zama yanzu zuciyar ta dawo amma yana ba da matsala, ya samu matsala a kwakwalwarsa, wanda a turanci ake ce zai iya zama vegetative ko ya zama sahoho. Yanzu dai ya rayu amma kuma baya iya tunani yadda ya kamata, inda directly za a iya ce masa kamar mahaukaci. So a matsayinka ko matsayinka na first aider, akwai matakai da ya kamata a yi amfani da su idan aka samu wannan patient ya samu cardiac arrest. So akwai abubuwa da suke iya janyo cardiac arrest wanda
Kai magana ko a gida ko a waje ne yana iya faruwa.
Akwai abubuwa da suke janyo cardiac arrest. Shi cardiac arrest ba shi da mahalli. Zai iya faruwa a kasuwa, a makaranta, a gida, a gona, an gane, a filin bal, a stadium. Zai iya faruwa a ko'ina. Zai iya samun mutum yana bacci. Shine za ku yana cewa ai an samu wani an samu silent death, da ya kwanta da daddare, kafin gari ya waye ya ta shi kenan, kawai bai tashi ba. So yawanci cardiac arrest ne, shi ne sudden cessation of the heartbeat, zuciya ta daina bugawa a lokaci ɗaya. Abubuwa da yawa kamar yadda na faɗa suna iya kawo shi. To kamar ba waje ne da zan lissafa abubuwan da suke kawo shi ba haka, amma dai 'yan ƙananan abubuwa kamar irin su, akwai irin su hypoxia, akwai irin su kamar wutar lantarki ta kama mutum, electrocution. Akwai magani ma, akwai magungunan da idan aka yi mutum amfani da su zai iya samun cardiac arrest.
Misali, kamar akwai allura da ake bayarwa ta maganin asma da ake ce mata aminophylline, mil 10 ne. A ƙa'ida ya kamata a yi ta a cikin minti 10. So yawanci idan ba abu wannan ƙa'ida, mutum zai samun cardiac arrest. Akwai magunguna wanda yake amfani da su a tiyata, idan aka zo aka yi mutum amfani da zai iya samun cardiac arrest. An gane? Sannan idan mutum ya kama wutar lantarki, electrocution, zai iya samun cardiac arrest. Wajen ƙarin jini ma, idan ana ƙara mutum jini, zai iya samun cardiac arrest. So suna da yawa. So idan aka samu cardiac arrest, a matsayinka ko a matsayinki na first aider, me ya kamata mutum ya yi? So akwai abubuwa da ake su a matakin farko wanda ake ce musu basic life support, wanda shi ne kusan za yi magana a kai yanzu. Basic life support shi ne wanda kowanne mutum ya kamata a ce ya iya, wanda zai iya taimakawa mara lafiya idan ya samu wannan matsala ɗin. Kamar abu na farko shine lokacin da aka zo aka ga mara lafiya ya samu matsala, abinda ake fara duba shine a duba shi a gani, a kalli mara lafiya a ga cewa gaske ne ma ya baya iya numfashi tukuna. Idan aka duba aka ga cewa lallai baya iya numfashi, to daga lokacin ne sai a fara cewa to shikenan, yanzu bari a fara taimaka masa. To ya ake taimako? Misali, abu na farko shine akwai taimakon da ake bayarwa baki da baki, wanda ake ce masa mouth mouth respiration ko breathing, artificial ake yin sa. So akwai bukata a ce duk wani mutum, kamar yadda nake cewa shine shi wannan ba taimakon farko a nan nemo a Najeriya sai mutum ya zo makarantar lafiya ake koya masa. Amma lallai akwai practical abubuwa da suke ta faruwa kusan kullum muna gani, musamman a stadium. Kamar wata 3 da suka wuce ko wata 4, ana cikin wasa a Ingila, wani dan kallo ya yi collapse, ya faɗi cike ne, ya samu cardiac arrest. Na kusa da shi wanda suke kallon bal tare su suka ba da taimakon farko. Kafin a gaya wa alƙalin wasa ya gaya likitoci su zo kansa ma har ya farfaɗo ya dawo. Lokacin da suka zo aka ɗauko shi aka kai shi asibiti, bayan ya farfaɗo da ya tashi magana, ya tashi godiya, wanda ya fara godewa shine waɗanda suka fara samar da lafiyarsa, saboda su wasu mutane ne abokansa, sun iya, sun riga sun koya. An gane? To za ka ce akwai bukata ce kowanne mutum ya iya ba da taimakon farko. So idan aka zo aka samu mara lafiya, idan mutum ya samu cardiac, dole ya faɗi, dole zai faɗi ne kawai, ko a me yake, zai zama ya faɗi ƙasa. So idan mutum ya zo ya duba, me zai duba? Zai duba ne ya ga cewa mara lafiya na yana numfashi. Na farko zai fara duba ƙirjinsa ya gani ana ga numfashi ne, mutum yana ƙirjinsa yana motsawa, yana ɗagowa yana koma, yana ɗagowa yana koma, sai ya zama na wannan babu. Sannan kuma sai a taɓa pulse, shi ne bugun zuciya ko? Na san kusan duk wanda yake first an koya masa yadda ake jin pulse na mara lafiya. Akwai inda ake kamawa ko a radial artery, ita ake kamawa, sai a ji cewa yana bugun zuciya ko babu. To idan aka ji cewa ga shi na zuciya tana bugawa amma ba iya numfashi, sai a fara bashi yanzu taimakon farko. To ya za a bashi taimakon farko? To kusan kowa yana da abin da zai iya bayarwa. Kamar abu na farko, kamar yadda na faɗa, shine mutum zai amfani da bakinsa. Idan aka duba mara lafiya tukuna aka ga cewa yanzu lalle ba a iya numfashi, sai a duba a ga cewa to ya za a yi, ya za a yi? Lokacin da mutum ya zo, idan shi kaɗai ne, kafin ya fara ba taimakon farko zai kira taimako, he will call for help, amma zai ci gaba da aiki. Zai ce, "Da Allah a zo a taimaka min," misali idan kamar akan titi ne, amma zai ci gaba da aiki, amma ya nemi taimako. Saboda haka lokacin da yake taimakon taimaka mara lafiya, wasu to idan aka ce an nemi taimako, ba sai ma'aikacin lafiya ba, kowa zai iya baka taimako. Abin da yake bukata shine kawai ka bashi umarnin abin da zai yi. Saboda haka abin da ya kamata a yi lokacin da aka zo shine, bayan ka kira taimako, za ka zo ka tabbatar da cewa shi wannan mara lafiya yana buƙatar ma taimako ne, ma'ana kamar ma ba a laye ba. Ba mamaki kamar akwai wanda suke hysteria, ko mutum zai iya zuwa ya pretending cewa kawai kamar ya kusa mutuwa ma, amma dai yana raye. So wannan baya buƙatar taimako. An gane? Kamar mata yawanci za ga ana iya samun wannan, akwai abin da ke mai hysteria. Mutum zai iya pretending ya ce ba shi da lafiya, ya ma ritsa irinsa kamar ya yi suma, amma dai bai suma ba. So idan mutum ya zo ana iya ganewa. Mutum baya ƙarya cewa ya samu cardiac arrest. Ana taɓa za a ji akwai pulse kuma yana numfashi, amma dai ya yi bakam ko.
So wannan shi, saboda haka lokacin da aka zo aka cewa patient yana buƙata a taimaka masa, abin da kawai ya kamata a yi masa shine sai a duba kansa, a duba bakinsa, a ga ko akwai wani abu a cikin bakin. Ba mamaki ya samu accident aka yi, ƙasa ta shiga cikin bakinsa, an gane, ko kuma wani foreign body, ko kuma yana da wani haƙorin roba da ake ce mai dentures, ya fito daga inda yake ya toshe masa makoshi. To abin da kawai za a yi shine sai a duba a gani. Idan misali aka ga cewa ƙasa ce a ciki, kawai abin da za a yi, za a sa hannu ne a cire ƙasar nan. Ana cire, kawai zai ci gaba da numfashinsa. Ko jini ya taru, ko kuma misali haƙorinsa ne na roba ya fito sai ya shiga ya toshe, za a ciro haƙorin ne daga inda yake, zai ci gaba da numfashi normal. Idan wannan bata yiwu ba, aka gano cewa a airway ɗinsa ba matsala, to abin da kawai za a yi shine sai a fara, to yanzu ya za a ba shi taimakon farko? An gane, za a ba shi taimakon farko, za a ba shi numfashi da baki, sannan kuma za a yi masa chest compression. Shine abin da ake ce masa da Hausa danna ƙirji. Wannan shine zai dawo da lafiya, zai dawo da shi. An gane, tunda yanzu yana lacking ɗin oxygen ne, za a ba shi iska da baki, sannan kuma za a yi masa chest compression. So kamar yadda nake cewa shine muna buƙatar mu yi practical demonstration. So akwai buƙatar wani ya zo ya riƙe wannan. So kamar yadda nake cewa shine idan yanzu an so za a ana so za a ba patient, za a ba shi za a ba shi za a yi masa numfashi da baki. Akwai buƙata a ce shi patient ɗin aje shi ne a ƙasa, ya kwanta a ƙasa. Ba a so a kwantar da shi akan katifa ko na ana so da a kwantar da shi akan ƙasa tsandauri wanda ba katifa ba ce ba. So wannan kamar mu ɗauka cewa wannan ƙasa ne. Lokacin da aka zo, abin da ake buƙata shine, tunda yanzu kamar lokaci ne na ana jin tsoron infection, kuma Allah ya kawo mu da canje-canjen abubuwa, so akwai buƙatar mutum ya sa face mask a fuskarsa, a bakinsa. An gane, mutum ya sa face mask wajen da zai ba taimako, zai ba da iska da baki, ko kuma idan babu ya yi amfani da gauze, ya yi amfani da gauze, ko in babu sai ya amfani da kyalle, ba a cewa tsumma. An gane, zai amfani da kyalle, ma'ana ya rufe bakinsa. Shi wannan rufewar da zai bakinsa, wanda zai sa a bakin mara lafiya, zai rage masa ɗaukar ƙwayoyin cuta, infection kenan. An gane. So ya ake ba da wannan? Shi wanda zai ba taimakon farko ba zai dawo daga kan patient din ba, a'a, ba zai tsaya a kan patient, zai dawo gefe ne na patient din, zai dawo gefe. Tunda patient din a kwance yake a haka, zai dawo shi kuma daga baya. Saboda haka zai kneeling a kan gwiwawunsa, zai sa bakinsa akan bakin patient, zai sa bakinsa akan bakin patient. Misali, tunda patient din gashi a yadda yake, ni kuma gashi na dawo gefe, ma'ana na dawo lateral kenan. Maimakon zuwa horizontal, na dawo lateral, ga ni a kusa da patient din, ma'ana vertical kenan. Saboda haka zan sa bakina akan bakin patient in bashi numfashi sau biyu. An gane, kamar idan misali akwai face mask, in na zo na ɗora bakina a kai, zan bashi numfashi, zan shaƙi numfashi in bashi sau biyu. Idan na bashi sau biyu, to me zan yi kuma next? Shine sai in zo in fara chest compression. So ya ake chest compression? Ana haɗa hannaye guda biyu, hannun dama da hannun hagu. So hannun dama ake so a ɗora akan hannun hagu kamar haka. Saboda haka da palm na hannun ake dannawa. A ina ake dannawa? Shine akan sternum. A jikin ƙirjin mutum akwai abin da ake ce masa sternum. Akwai abin da ake ce mai sternum, wani ƙashi ne wanda ya haɗa ƙasusuwan ƙirji guda biyu, wani mai ƙarfi, yana da tauri sosai, shine sternum. An gane, ba a kan ƙirji ake dannawa wayannan ƙasusuwan ƙirjin ba, ribs ba su ake dannawa ba. Idan mutum ya danna masa, zai iya fasa mai ƙirji, zai iya karya masa ƙashi. Idan ya karya mai ƙashi kuma, ƙashin zai iya zuwa ya fasa mai zuciya ko ya fasa mai huhu. Saboda haka ana ɗora hannu ne akan sternum. Ƙashi ne yana da ƙwari sosai. An gane? To kamar yadda na faɗa shine mutum yana haɗa hannayensa guda biyu, sai ya zama yayi kneel down. Kneel down shine ya zama akan gwiwawunsa. An gane ko? Kamar misali zan yi haka, Patient ɗin mu ɗauka yana ƙasa. Saboda haka idan mutum ya haɗa hannunsa haka, zai ɗora ne akan sternum ɗin. An gane? Zai ɗora akan sternum, sannan hannunsa ya zama a miƙe yake. In ya ɗora, zai fara, zai danna. Misali, mu ɗauka wannan shine sternum. Bayan na zo na ba shi iska sau biyu a nan. Idan shi CPR an fi son mutum biyu su zo, ma'ana two rescuers, ɗaya yana ba da iska, ɗaya kuma yana chest compression, ma'ana danna ƙirji. Amma idan babu, mutum ɗaya ma zai iya, tunda dai abin da ake da aim shine me? Shine a save life, a taimaka a dawo da rayuwarsa ta dawo, ya ci gaba da numfashi cikin mutane. In ba haka ba zai mutu. So the aim shine, kamar yadda na faɗa, shine saboda haka idan aka zo aka ɗora hannu, za a fara chest compression. Barin tambaya, so nawa ake chest compression a cikin minti? So nawa? So 30. Saboda haka idan aka zo aka sa hannu, za a fara. Ba a sa hannu ya riƙa lankwashewa, za a bar shi a tsaye ne. Za a bar hannun a tsaye ne haka, za a fara yi ɗaya, misali ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, har zuwa 30. Ana gama 30 ɗin nan, za a dawo kuma a bashi mai, a bashi iska sau biyu. Idan aka bashi iska sau biyu, sai a tsaya, sai ana duba, ba daina za a yi ba, za a duba ne a gani. Ba mamaki na farko, ana gama na farko, za ku ga chest ɗin ya fara motsawa. It means yanzu numfashinsa ya dawo. Saboda haka yanzu baya buƙatar chest compression, baya buƙatar iska kuma again. An gane? So amma idan da farko lokacin da aka zo ake still bai yi ba, za a ci gaba da yi ne, za a ci gaba da yi ne, za a ci gaba da yi ne har zuwa lokacin da zai dawo. A theory, a littafi misali, ana cewa za a iya yin awa 2 ma ana ba shi chest compression. Akwai gajiya, yasa ake so mutane da yawa su taru. Yanzu idan mutum ya zo ya yi wannan so 30, ya ƙare su 30, ya ƙare su 30, zai je a kamar an masa duka. To amma tunda wannan ne taimako ne, saving life, ba a gajiya ko? Ba a gajiya. So bayan wannan, wannan shine mataki na farko wanda ba shi da komai na ba da taimako. So mu ɗauka cewa bayan an yi wannan sai patient bai dawo ba. To amma sai zamana muna da kuma wasu kayayyaki da za mu yi amfani da su bayan baki. Idan akwai baki, idan muna da abin da ake ce masa ambu bag, akwai abin da muke ce masa ambu bag, ita ma ana yawo da ita a cikin air box ne. Za mu yi amfani da ambu bag. Maimakon mutum ya sa bakinsa, sai ya amfani da ambu bag. An zo da ambu bag? To, babu. Akwai abin da ake ce masa ambu bag. Na san waɗanda suke ɗaliban ba sai sun sa abin da ake nufi da ambu bag, kamar abbreviation ne, ambulatory manual breathing unit. Shi ne ake amfani da shi. Maimakon mutum ya sa baki, sai ya amfani da shi wajen ba da iska. To amma yana da mahaɗai. Akwai wani abu da ake ce masa angle piece a nan wanda ake haɗawa, sai kuma a zo da face mask, wanda sunansa face mask. So idan mutum yana da wannan, ya kamata a ce muna da shi. An na yi mamaki da ba mu zo da shi ba. Wannan shi ake sa a fuskar patient. Idan aka sa a fuskar patient, sai a ɗora wannan, misali muna da shi. Saboda haka lokacin da aka zo aka ba shi chest compression, za a yi amfani da ambu bag ne a ba shi iska. Misali kamar su biyu, ba su biyu muka ce ba, sai a ba shi iska wannan. Kun ga bakin mutum ya huta da ɗaukar infection da kuma ɗaukar jini a bakinsa. An gane? So wannan za a iya tafiya da shi. Mutum zai iya samun wannan saka a jaka saboda ba taimakon farko. Idan ya zama da cewa bakinsa kuma akwai matsala, ma'ana kamar ko akwai harshensa ya faɗa ko wani abu, to akwai abin da ake amfani da shi wajen samar da airway, ya zama an samu patent airway. Saboda idan ka zo kana ba da iska, sai ya zama da iska ba ta shiga, to kamar kana aikin baban giwa, ma'ana ba you are wasting your time, ba shi da wani amfani. So ya ake yi? Akwai abin da ake ce masa oropharyngeal airway. Oropharyngeal airway wannan ana saka shi ne na farko, yana ba da shi, yana ba da iska, yana taimaka saboda roba ce, akwai hanyar da iska za ta shiga ciki har zuwa inda ake buƙata. Sannan kuma zai hana shi patient ɗin idan ya farfado Ya ciji harshensa. An gane? So za a saka masa a baki, zai ba da shi ne. Gashi yanzu idan na zo zan ba da iska, ba buƙata komai, komai is open, hanyar ta riga ta buɗe. Saboda lokacin da muka zo za mu ba shi, ko da ma ba ambu bag, in muka tashi kawai akan nan za mu ɗora bakin mu ba shi iska. Shi ne ake ce masa oropharyngeal airway. Idan kuma za mu yi amfani da ambu bag, still za mu sa wannan, mu sa mu ci gaba da bashi iska. An gane ko? So wannan shine na biyu, mouth to mouth. An gane ko? Akwai mouth kuma to nose. Ba mamaki bakinsa ya lalace, ya gama, ya samu fracture of the mouth, ba yadda za a yi a bashi iska ta baki. To za a iya bashi baki da hanci. An gane ko? Lokacin da za a bashi, zai zama dama bakin baya komai, ya riga ya samu matsala. Saboda haka ta hanci za a bashi iska. Shine ake ce masa mouth to nose. An gane ko? Ko lokacin da za a bashi, da abin da na mance ban faɗa ba, lokacin da za a bashi iska, idan za a bashi iska, ana rufe hancin ne, sai a bashi iska ta nan. In ba haka ba, idan ka bashi iska za ta fito ta waje. Saboda haka lokacin da za a bashi, za a pinching din nose din ne, sai a bashi iska. Wannan shine mataki na biyu. An gane? So idan kuma inda ake da kayan aiki ne, idan inda ake da kayan aiki ne, misali patient da an yi masa wayannan abubuwa din, to muna da wasu abubuwa da za a yi amfani da su. Akwai abin da ake ce masa laryngeal mask airway. Laryngeal mask airway wanda za a iya sa wa patient din a jiki, wanda a ci gaba da bashi iska. Wannan shine ake ce mai laryngeal mask airway. Laryngeal mask airway an yi shi ne daidai da bakin mara lafiya, wanda kawai idan aka saka zai shiga ciki ya yi sealing. Saboda haka idan aka bashi iska ta nan, iska za ta shiga ta tafi zuwa larynx, daga larynx kuma za ta tafi zuwa ina? Zuwa trachea, daga trachea kuma zuwa lungs. Dama abin da ake buƙata kenan. Saboda haka lokacin da za a zo a sa masa wannan, maybe patient din yanzu an yi an yi amma kowa ya gaji, saboda haka bari mu sa masa laryngeal mask airway. Kamar yadda na faɗa shi ne, idan aka sa masa, za a iya zuwa kawai a sa masa ta baki, shikenan. Duk da dai wannan shi mutum mutumi ne, amma dai yana ba mu haɗin kai sosai. Aha. So gashi wannan na sa masa. Saboda haka wannan an riga an yi abu dama aka jona. Kamar yadda na faɗa cewa akwai angle piece a nan wanda ya kamata a jona. Saboda haka idan aka zo aka jona, lokacin da aka zo aka ba shi chest compression so 30, to sai a zo a ba shi iska ta nan. An gane ko? Sai a zo a ba shi iska ta nan. Yanzu shikenan, yanzu ba wanda zai sa bakinsa a nan. An riga an sa masa laryngeal mask airway. Idan ma misali tafiya ta tafiya, ko da oxygen aka samu, source of oxygen, sai a zo a jona masa ta nan, sai dinga yin numfashi. Yanzu misali ba mamaki ya dawo. Ina fata ana ganewa ko? So wannan shine laryngeal mask airway. Wannan duk muna magana ne akan basic abin da za mu iya yin sai yanzu a nan, ba sai an je asibiti ba, sai an je tiyata ba. A nan tafiyar da muke duk za mu iya yin wannan idan muna da waɗannan kayayyakin aikin. Idan muka duba kamar inda ake ta wannan yaƙi yanzu, idan ku je za ku ga Falasɗina, idan ana kallon abin da yake faruwa a Gaza, duk suna da waɗannan. Duk da wannan yaƙin da ake yau da kullum, yaƙi yau da kullum, amma duk suna da waɗannan kayan aiki. Idan aka ɗauko mara lafiya aka saka shi a cikin ambulance, za a kai shi asibiti. Kafin su kai asibiti za su yi masa wannan da abin da ya dace, saboda su suna da kayan aiki, suna da kayan aiki. So idan kuma misali bayan duk wannan abin ya yi failing, ba mamaki kowa ya gaji, amma patient kuma still yana buƙatar a ci gaba da masa CPR, to za a iya ɗauko abu na ƙarshe. Duk wannan a basic ne, abu na ƙarshe. An gane? So amma shi wannan kuma yana buƙatar wasu mutane wanda suke da special skills, ba kowane first aider ba zai iya yin wannan. Wannan muna kawo shi ne a matsayin kawai dai a nuna cewa akwai wani abu da ake yi bayan wancan yayi failing. Bayan wancan yayi failing shine menene? Akwai abin da ake ce masa laryngoscope. Ana intubating din patient. Tunda yanzu patient baya numfashi, ya ki tasowa, to ya za a yi masa? Sai a yi intubating ɗinsa, ma'ana a sa masa tube, endotracheal tube.
A ina ake sa endotracheal tube? Shine a baki. Amma shi endotracheal tube yana buƙatar na'ura, kamar wani, barin ce ba me zan ce da Hausa, kamar wani instrument wanda ake amfani da shi, wanda ake ce masa laryngoscope, wanda ake ce mai laryngoscope. So wannan shine ake ce masa laryngoscope. Yana da handle kuma yana da blade. So ana haɗa shi ne. Idan aka haɗa shi zai ba da wuta. Akwai wuta da yake bayarwa a nan. Wani wuta da ita ake buɗe bakin patient, yana haskawa ya hasko ina ne larynx. Idan mutum ya buɗe bakinsa, so aka buɗe bakin patient, tunda ya zama unconscious, akwai ƙofofi guda biyu: akwai esophagus inda yake cin abinci, akwai kuma larynx inda yake shakan iska. Esophagus shine ya wuce zuwa stomach, larynx kuma shine ya wuce zuwa trachea, zuwa lungs. Saboda haka dole ne sai an ga ina za a sa tube. So wannan tube ne ake sawa, shine wannan, shine ake ce masa endotracheal tube. Endo, inside, tracheal tube, tube inside trachea, endotracheal tube shine sunan wannan. Saboda haka shi ake sawa. Lokacin da aka buɗe bakin patient, za a ga ƙofofi guda biyu. Wacce ake nema? Larynx. Ana gane bambancin larynx ne da shi sa ake koyar da ilimin anatomy. A ko da ISMA ana koyar da ilimin anatomy, zo za a ce muku akwai larynx, akwai kuma esophagus. Wannan shine hanyar abinci da tuwo yake tafiya da ruwa da gyada da rake da sauransu. Shi kuma wannan ba abin da yake buƙata sai iska. Wannan ne yasa idan mutum yana cikin abinci, sai ƙwayar shinkafa ta kuskure ta tafi wajen larynx, zai ta tari, zai ta tari har sai shinkafa nan ta fito. In ba haka ba, zaman lafiya ba yadda za ta zauna sai ta fito. Saboda haka lokacin da aka zo, tunda taimako ake so a bashi, numfashinsa ya ƙi dawowa, to sai a sa mai tube. Amma kamar yadda na gaya muku, wannan kamar ya fara koma advance. Yanzu za a ɗauke shi maybe daga nan, ko kuma muna da ambulance misali, kamar a ce akwai mota ambulance, ko lokacin waƙiya. An gane, lokacin da aka yi waƙiyar sa bomb, mun sami irin wayannan challenges ɗin, amma ba mu da kayan aiki. Akwai patient da ba mamaki da muna da kayan aiki ma ba za su mutu ba. Amma mun ɗauko patient, mun zo mun ajiye shi, gashi muna gani abubuwan da yake buƙata ba za mu iya masa ba. Haka aka ɗauko su, kafin a zo Murtala sun mutu, sun yi shahada. So wasu abu kamar wannan challenge ne a wajenmu. A lokacin ba abin da yake buƙata, muna buƙatar ambulance ne, sai a sako patient din, sai a sa mai tube, sai a sa shi a jikin oxygen, sai a ci gaba da ba shi cardiac massage. Ma mamaki ana zuwa a hanya ma zai farfaɗo ya tashi. So wannan shi ne. Saboda haka wannan shi ne kamar yadda na faɗa, ana ce mai laryngoscope. Ana amfani da shi wajen buɗe bakin patient, a saka mai tube a cikin trachea. Idan aka saka tube a cikin trachea, za a iya connecting da ambu bag, tunda muna da ambu bag. Za kuma a iya connecting da oxygen, real oxygen, musamman idan kamar a inda ake akwai oxygen, kamar a ambulance. Ita ambulance, motar ɗaukar mara lafiya, a cikinta ya kamata a ce akwai komai, akwai duk wayannan abubuwan gadget ɗin da ake magana, akwai su. Akwai su drip inda ake ƙara ruwa, akwai inda ake bada iska, akwai ma inda ake sa jini. So ya ake intubated din patient? Kamar yadda na faɗa, tunda idan patient is unconscious ne, ya riga ya zama relax, ya zama relax. Saboda haka lokacin za a zo a ɗaga bakinsa, ba za a ga kawai irin ya bada haɗin kai. Amma wannan yana buƙatar, kamar yadda na faɗa, experience, wanda yake da experience. So ya ake yi? Ana zuwa a dawo daga bayan patient ne, a saka laryngoscope wajen harshensa, a ɗaga harshen. Kamar yadda na faɗa shi ne, idan mutum yana da skills, in ya ɗaga harshen haka ya leƙa, to zai ga ƙofofi guda biyu. So abin da ake so kawai shine a ina zai saka. Misali a ƙofar larynx. Shikenan, yanzu na saka mai tube. Ina ambu bag? Sai yanzu in yi connecting da ambu bag. Shikenan, sai mu ci gaba da bashi iska. Yanzu shi wannan tube din akwai inda ake buga iska, gashi nan, sai a buga mai iska a ciki. Saboda haka akwai balloon, wannan akwai balloon a ciki.
Wannan shine balloon. Aka buga iska a nan, to ba zai zaro ba. Ko da patient ɗin ya tashi, ba zai iya zaro shi ba. An gane ko? Zai kumbura a ciki. Shikenan, yanzu sai a ci gaba da bashi taimakon farko, a ɗauki patient a saka shi a ambulance, a ci gaba da bashi taimako har zuwa asibiti. Dama shi first aid abin da ya kamata shi ne yanzu ya yi saving life, ya yi aikinsa. In ya so ragowar matsaloli kuma a kai shi asibiti, likita ya karasa. Shi sa ake cewa shi first aider ya fi kowa mahimmanci a tafiyar lafiya. First aider ya fi kowanne mai ba da mai aikin lafiya mahimmanci idan zai abin da ya dace, because akwai cututtuka da bai kamata ma a same su ba idan first aider ya aikin sa. So kada wani first aider ya raina aikin sa, ya ga cewa ai ya kamata a ce shi likita ne ko nurse. A ya kamata ya ji cewa shi first aider ne, because wannan aiki ne mai mahimmanci wanda idan mutum ya yi, to ya an yi preventing matsaloli da yawa, an yi preventing a lot of havoc wanda ake samu a asibiti. To amma saboda misali first aider kamar ba a ba su dama ba, ko su raina aikin su, ko kuma rashin kayan aiki, to sai ya zama da cewa asibiti ya zama jam pack da patients. An gane? So wannan kamar shine basic abubuwan da first aider ya kamata a ce yayi. Akwai abin da ake ce masa advanced life support, wannan ba a yin sa a fili sai a asibiti. Akwai kuma prolonged life support. Advanced shine wanda ake amfani da magunguna, sannan kuma ake amfani da wasu abubuwa da ake ce musu invasive monitoring, amma shi wannan a asibiti ake. Sannan akwai prolonged, akwai mara lafiyan da za ku ga shi ya kai shekara 1 ma yana kan life support. So wannan duk sai a asibiti. Wannan basic muka kawo, BSL, basic life support, wanda ya kamata a ce duk wani mutum ya kamata a ce zai iya bada taimakon farko. Wannan shine a taƙaice abin da nake cewa. Ina fata kuma kamar tun da na ce dama za mu yi shi a international, za a samu kamar masu a sannan akwai yara. An gane bambancin kawai da bambancin wannan da yaro shine wajen chest compression da kuma na'urar da ake amfani da su. Idan kamar laryngoscope da na ɗauko, akwai plate na yaro. A laryngeal mask airway akwai na yaro, oropharyngeal airway akwai na yara. Sannan wajen chest compression, maimakon a yi 30 ana wa yara 15. Wannan shine kawai bambanci, amma duk taimako ɗaya ake ba su, duk ɗaya ake ba su. So wani babu wani bambanci. So ban sani ba, kafin na yi sallama ko akwai mai tambaya. Bismillah. Yana yi? In ba ga wannan, bismillah.
Tambaya ta nan ita ce, wannan ƙofofin da kake magana guda biyu, na iska da na abinci, ta ya wanda bai ba ma'abocin harkar lafiya ba zai iya gane su? Girman su ɗaya ko akwai bambanci ne? Shine ƙarin bayanin da ke. Sannan kuma ka kawo maganan cewa idan mutum yana cin abinci sai ƙwayar shinkafa sai ta bi hanyar iska, to zai ta tari, kamar yadda kowa ya sani ana shaƙewa, muna cewa shaƙewa da Hausa. To a adatan idan aka shaƙe ana yi wa mutum dundu. Me fa'idar wannan?
Good question, sir.
Wannan tambaya ce mai kyau. Abu na farko shine kamar yadda na faɗa cewa shi wannan abin da na nuna, misali sa musamman dai shi yadda ake sa endotracheal tube intubation. So na faɗa da nake cewa mun kawo shi dai a matsayin kamar karatu, amma dai ba ma expecting cewa wani first aider zai yi wannan. Amma tun da ya yi tambaya shine shi duk wanda zai zo makarantar lafiya, musamman advanced schools, to za a koya masa yadda zai gane esophagus da kuma larynx. An gane? Anatomically shine shi larynx yana sama. Idan aka buɗe bakin ba za ma iya ganin larynx ba idan patient bai zama relax ba. Abin da ake nufi relax shine lokacin da za a zo a buɗe bakin zai zama relax, ba wani abu da zai iya, ya zama relax sosai wanda an buɗa za a iya gano komai. An gane? Shi kansa a hango a iya gane esophagus da larynx din akwai abubuwa guda biyu. Shi larynx Ya fi a sama. Sannan yana da wasu abubuwa da ake ce musu kamar epiglottis, wani murfi, wani cover, sannan fari ne haka, sannan fari ne, an gane? Amma shi esophagus ya fi girma, sannan kuma ba shi da wani kuma ana buɗe kawai za a ga wani ƙaton rami gashi nan ya wuce, kuma shi a ƙasa yake, an gane? Amma kamar yadda na faɗa shi ne, shi first aider ba yadda za a yi wannan saboda advance ne, kamar ai yawanci an fiye a asibiti, ka gane? Sannan kuma abu na biyu shine idan mutum ya haɗi shinkafa misali, ta faɗa ta tafi zuwa larynx, ana masa dundu. Akwai wani abu da ake ce masa Heimlich maneuver, da Turanci Heimlich maneuver ake ce masa, an gane? Sannan kuma akwai abin da ake ce masa a precordial thump. Precordial thump, Heimlich maneuver shine kamar dundu. Za a ga kamar yanzu a kamar a likitance, abin a kimiyyance, idan mutum ya haɗi wani abu ya ƙi fitowa, ana kama bayansa ne, ana goya a bayansa, a sa hannaye a kama daidai wajen ciki saka. Wannan kamawa da ake yi, an gane? Wannan kamawa da ake yi, to kama akwai pressure wadda ake sawa an aka matsa ciki, kamar akwai pressure da ake sawa wadda take turo abin ya fiyo sama. Kamar shine dundun da kakanninmu suke a lokacin baya, ka gane? Yana aiki, amma shi a scientifically ba shi da basis, ba shi da basis. Amma shi Heimlich maneuver duk kusan ɗaya ne. Ana matse mutum, zai tsaya a bayan patient, kamar ya tsaya a bayansa, ya kama hannunsa, ya matsa, ya ɗan sa pressure, shine Heimlich maneuver. So idan akwai wani abu da ya faɗa masa cikin airways, to zai fito waje, ka gane? Sannan akwai abin da ake ce masa precordial thump. Kamar idan mutum ya samu cardiac arrest misali, sudden cardiac arrest, to mutum zai yi dunkula hannunsa, dunkulawa ɗaya, yadda ki daidai tsakiyar ƙirjin, da daidai wajen zuciyarsa, an gane? Duka ɗaya, bom haka, shikenan. Za ga kawai sai patient kawai sai ya dawo ci gaba da numfashinsa. Shi ne ake ce masa precordial thump. Zai dai da yawa sun zo, akwai kamar different school of thought, an ce ya kamata a daina ko dai wani abu, amma dai yana aiki. Dan na san kamar ba a fi wata 2 ba patient ya samu cardiac arrest a hannun mu a tiyata, amma kuma wannan abun ce ya dawo da shi, an gane? Ba pulse, ba komai, kawai yana daga hannunsa kawai da ya buga, shikenan, sai ga pulse ya dawo, ya ci gaba da numfashi, ya ci gaba da bugun zuciyarsa ya dawo. Kaga, an gane ko? So akwai iya abubuwan da muka ce first aider zai iya, akwai kuma abubuwan da dole sai an je advanced stage, shine kamar an je asibiti, shikenan.
A dukan malam ƙarfin ya kaya.
Assalamu alaikum. A tambaya ta, malam, kana maganar cewa a hura iska. Zan hura ne kamar yadda nake hura balambala?
Kamar yadda ya faɗa shine za a ja numfashi. Idan mutum ya ja numfashi, to zai kamar amayar da iska a cikin bakin mara lafiya sau biyu, an gane? Idan mutum ya shaƙi numfashi, to kaga in ya shaƙa yanzu an samu negative pressure, saboda lokacin da zai sa bakinsa a nan kamar zai dawo da iska ne, tunda dama iska ce ake bashi, an ce mata iska kawai, air. Akwai oxygen, akwai carbon dioxide, all the things, tunda ba oxygen bace kadai, that is normal of carbon dioxide, ka gane? Amma dai tana stimulating din chest, lungs da kuma heart su yi abin da ya dace, an gane ko? So biyu ake, iska ce sosai, kamar yanzu zaka busa balabala haka, zaka sa bakinka a nan ka ba shi iska just two times, shikenan. Kamar saboda wanda zai zama ita ce tambaya ta ƙarshe, ina fata su waɗanda suke musamman ɗaliban ISMA sun ɗan fahimci wani abu kuma sun ƙaru da ɗan abin da na faɗa. So a yanzu nake cewa wannan dai shine abin da za mu ɗan yi, saboda ba lokaci, akwai abubuwa da yawa, to amma dai ba lokaci, za mu tsaya a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
على محمد وآل محمد.